Mijina ba ɓarawo ba ne kuma bai wawushe kuɗin Najeriya ba, a cewar matar marigayi tsohon shugaban mulkin sojar ƙasar nan, Janar Sani Abacha, wato Maryam Abacha. To me yasa gwamnatocin Najeriya ke ci gaba da shafa marigayi Janar Sani Abacha baƙin fenti, kai ka ce shi kaɗai ne ya mulki ƙasar nan ƙarƙashin mulkin soji? A Lahadin nan ne tsohon shugaban ya cika shekaru 27 da rasuwa, daidai lokacin da yake jan zarensa a matsayin shugaban mulkin sojin Najeriya. Ko da yake ana ganin gwamnatinsa ta yi ƙaurin suna wajen mulkin kama karya, cin hanci da kuma cin zarafin ɗan adam. Musamman duba da irin abubuwan da suka faru na ɗaure manyan abokanan aikinsa da 'yan gwagwarmayar tabbatar da mulkin dimokuraɗiyya da ma zargin kashe wasu daga cikinsu. Amma kuma ya yi ayyuka na ci gaba da raya ƙasa a ɓangaren ilimi, lafiya, tituna, duk da tsananin da ake ganin yana da shi. Gwamnatocin da suka gaje shi a mulkin soja da farar hula sun bayyana karɓo maƙudan kuɗaɗen da a cewar su Janar Sani Abacha ya sace tare da ɓoye su a ƙasashen waje. A cewar rahotanni da aka tattara daga gwamnatin ƙasar nan, daga lokacin da ya bar mulki zuwa shekarar 2020, an karɓo sama da dala biliyan 3 da biliyan 624 daga cikin kuɗaɗen da Abacha ya ɓoye. Sai dai Maryam Abacha, matar marigayi Janar Sani Abacha, ta buƙaci a kawo hujja da ke nuna cewa mijinta ya ɓoye kuɗaɗen sata a ƙasashen waje. A wata hira da aka yi da ita a gidan talabijin na TVC, wacce jaridu suka rawaito, Maryam ta ce mijinta ya ajiye wa Najeriya kuɗi, amma aka wawushe su bayan rasuwarsa. Ta buƙaci shaida na kuɗaɗen da ake cewa ya ɓoye, ta kuma yi zargin cewa kuɗin da mijinta ya adana wa Najeriya cikin 'yan watanni sun ɓace, babu wanda ke magana akan hakan. Ta ce yadda ake ci gaba da zargin mijinta alamar wani mummunan hali ne da ke addabar al'umma. Ta kuma ce me yasa ake ɗora mijinta laifi, ko ƙabilanci ne, ko bambancin addini ne, ko me ke damun 'yan Najeriya? Wasu dai na ganin kuɗaɗen da ake cewa Janar Abacha ya sace, ya yi haka ne domin kaucewa takunkumin karya tattalin arziki da ƙasashen yamma ke shirin ƙaƙabawa Najeriya a wancan lokaci. A iya cewa wannan matsi da tozarci da iyalan Janar Sani Abacha ke fuskanta na ci gaba da janyo masa farin jini a arewacin Najeriya.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.